Ce wallahi wani ɗan okada ne ya ɗauko wata arniya Kirista, ya ɗauko ta akan kuɗi, sai suka yi sa'in sa, sai ya zage ta, ya ce arniyar banza. Ka san irin zagin da yau okada mu suke? Ya ce kafirar banza, arniyar banza, arniyar wofi. Ta ce aikin banza, ai ba ni kaɗai ba ce arniya. Ta ce mahaifiyar annabin ta kuma malaman ku sun ce arniya ce. Don Allah, don girman Allah, wa ya jawo wannan? Musulman mu ko ba musulman? Haramun ne bayyanar da shi a irin wannan lokaci. Hadisai da ake ta tattaunawa akan makomar iyayen manzon Allah, babu mai musun hadisai kuma ba mai ƙaryata hadisai. Wannan hadisin da ke cikin Sahihu Muslim, da yawan waɗannan masu tuhumar mu a kai, hatta 'yan bid'a da 'yan ɗari'u ba sa ƙaryata hadisin, sai dai hadisin yana iya ɗaukar fassara mabambanta. Wannan kuma fassarar, tun da ba a samu wata fassara ƙarara daga annabi ba, don mutane sun yi saɓani wajen fahimtar fassara, dole ka ƙyale su da saɓaninsu. Amma abin da muke cewa shine, a lokacin a yanzu da muke cike da maƙiyan musulunci, maƙiya musulmai, ɗauko wannan karatun a social media mai amfaninsa? Babu, wallahi babu. Yanzu ba wannan karatun da muke, mun sha tashi nan ga ɗan uwa can, sai ka samu Kirista ya mana comment. Suna biye da mu, musamman waɗannan irin yankunan mu ɗin nan. In ka je yankin Katsina, Kano, Kaduna, uwa uba Jos, akwai waɗanda duniya suna jin Hausa sama da yadda ma kake jinta, kuma ba su taɓa musulunci ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai ka zo ka ɗauko wannan maganar kana yi, me fa'idarta? Me za a karantar da su? Ɗazun nan wani ya kira ni, wallahi tallahi sai da ni hawaye, daga Jos, wani ɗan uwa Malam Muhammad, irin ganin abubuwan da muke yi, yace malam ku ci gaba da ƙoƙari, mutane ba za su fahimce ku ba. Yace wallahi wani ɗan okada ne ya ɗauko wata arni a Kirista, ya ɗauko ta akan kuɗi, sai suka yi sa'in sa, sai ya zage ta, yace arniyar banza. Ka san irin zagin da yau okada mu suke? Yace kafirar banza, arniyar banza, arniyar wofi. Ta ce aikin banza, ai ba ni kaɗai bace arniya. Ta ce mahaifiyar annabin ta kuma malaman ku sun ce arniya ce. Don Allah, don girman Allah, wa ya jawo wannan? Musulman mu ko ba musulman mu ba? Malaman mu da suke ɗauko wannan karatun su fito a midiya suna yawo da shi, ba shi ya kawo har wannan arniya ta san halin da ake ciki ba? Ɗazun nan wala bai ne zan ƙara tattauna maganar nan ba. Duk wanda su bibiye karatukan da muka yi a waje sun ga yadda na tattauna waɗannan abu. Ta ce to ai ba ita kaɗai bace arniya, kuma kun ce kaza, ko malaman ku suke faɗa. Wannan maslahar ce mutane ba sa fahimtar mu. Wani in ka zo kana magana, a bar maganan nan, a bar topic ɗin nan, a'a, sai ma ya ce da kai jahili, ka karyata hadisi, ka yi waye, ya za a yi hadisi ya tabbata, ayoyi sun yi kaza, don me ba za a tabbatar ba? Muka ce ba shi ba ne a gaban mu, ba kuma shi ya kamata a yi ba. Wallahi haka ya faɗi wannan maganar. Shi ma wakarin bai ma san me ake tattaunawa ba sai lokacin, bai san halin da ake ciki ba. Akwai kiristan da ya fito ya ce to ai mu sai mu gode ma Allah, Qur'ani ya zo ya wanke Maryam, har da suratu Maryam a cikin Alqur'ani. Qur'anin nan ya wanke ta, ya tsaftace ta, ya tsarkake ta. Yahudawa sun tuhume ta da zina, Qur'ani ya ce ƙarya ne, mutuniyar kirkice, har iyalinta da familinta da komai sai da a faɗa. Yace su sun gode ma Allah, amma Qur'anin ya kasa wanke iyayen annabi. To kai wasu amsa zaka bata? Abin da muke so waɗannan malaman da suke wannan karatun, suke wannan da'awar su fahimta kenan. Muna takuɗe da waɗanda suke ba mu ba. Wata irin fahimta, in har jahilan musulmai ma sun kasa understanding din wannan ilimin, wannan karatun, kai malamai ma wasu kasa fahimta, to ina kuma ga waɗanda ba musulmi ba suke bibiyar mu, ta ya za su fahimci wannan karatun? Abin da muke so ku fahimta kenan. Amma haka za a samu suna rashin kunya. Nuna abokinmu ne, har gurin nan ya zo ya mana karatu, amma akan matsalar nan kar ka ga yadda yake cin mutuncin malamai. Shi dole sai an zo an tabbatar da ga inda makomar kaza suke. Abu Abdallah As-Salafi yana da'awar ɗalibin ilimi, amma ba malamin da bai kira ba. Ya kira Professor Pakistan, ya mai rashin kunya.
Ya kira wannan, ya kira wannan. Kwanan nan malami na Malam Abdulhamid haka ya kira shi, ya mai rashin kunya, ya zazzage shi cikin mutunci. Ya kira su Abu Aisha. Shi dole sai ya gamsar da duniya wai iyayen Annabi na wuta. Ko in ya kai su wuta, wani ba me zai ci, ni ban sani ba. Ko mai riba shi oho. Da yawan su masu wannan dagewa sai sun yi wannan karatun. Da yawa iyayensu a kafirci da shirka da yan bokaye suka mutu. Baka zo ka gaya mana makomar uwarka ko ubanka ba, kana so sai ka zo ka gamsar da duniya makomar iyayen Annabi. Me za ka karantar da mutane? Kuma da yawan su muna sane da irin yadda dama tun kafin yanzu ba wani malami da ba su talentin da jahilci ko tuhuma na wani abu ba. Amma duk mun rufa muku asiri, kuma muna bibiyar ku, ana zauna lafiya. Abin da muke cewa da akwai Kiristoci, akwai jahilan musulmai, akwai waɗanda wannan karatun, ko da karatun haka yake, ba za su fahimce shi ba. Ko magana Albani mutane suke ta ɗaukowa, Albani cewa in sai mun zo karatu, duk karatun Albani bai karanta matsala ba, bai zo kanta ba. Cewa in mun zo za mu karanta maganganun malamai, kuma Allah ya ɗaura rayuwar shi bai zo gurin ba. Balantane ka ji shi fahimtarsa da ra'ayinsa, kuma karatu ne yake, littafi yake ɗaukowa daga bango zuwa bango yake karantarwa. Amma da yawa masu waɗannan maganganun, mutum ne kawai zai je a gidansu irin su mafi hoto ba, kawai sai ya kyamara izo ina karantar da duniya wannan ta'addanci. Ba ku da masallatan juma'a, ba ku da makarantu, masallatai na kansu nawa da za ku zo ku karantar da mutane ilimi, hakikar abin da mutane ke buƙata. Yanzu wannan da'awar da kuke za ta kira wanda ba musulmi ba zuwa ga musulunci ko za ta kore shi? Tambayar da muke kenan. Jahilin musulmi za ta jawo shi zuwa ga fahimtar addinin musulunci ko za ta kore shi? Tambayar da muke kenan. Shin kuma me kai ma da kake cikakken musulmi, shin me za ta ƙara maka kai ma mai karatu? Babu. Sannan kullum nan mu zo mu zauna muna ba wa sahabban Annabi kariya, Abubakar da Umar da wane ne, kuma iyayen Annabi ne ba za mu iya zauna mu ba su kariya ba. Sannan abu ya shafi janibin manzon Allah. Nan mun karanta a tafsirin Ramadan, Abubakar da Umar ne suke magana gaban manzon Allah, suke daga sauti, Allah ya saukar da aya aka yi wannan ɗinsu. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk abin da a ce ya shafi janibin manzon Allah ana girmama shi, ana mutunta shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Wajibi ka san da wani irin usulubi. Na gaya muku a nan, hatta Allah bai wa manzon Allah kiran ganganci, ya Muhammad, Allah baya yi saboda girmama manzon Allah da Allah yake yi. To ya za a ce al'amari ya shafi janibin manzon Allah, ko malamai da ilimi suke tattauna, kuma kawai mutane su zo kowa ya mai da topic, hatta hile kowa ya sako baki, kafirai kowa ya sako baki. Don haka wallahi saƙo ne muke turawa. Duk malamin da ya ɗauko wannan a matsayin topic ko da awa, wallahi duk girmansa, wallahi sai mun kalubalance shi, don ba zai dawo da mu baya ba. Ba zai iya mu bari mu bar shi kafirai su suna goranta mana ba. Ba za mu bar shi yan bid'a su suna goranta mana ba. Ba za mu bar shi jahilan musulmi su suna tuhumar mu da imani ba. Wallahi ba za mu yaƙe shi. Ko dai su bar wannan maganar, ko kuma billahi allazi la ilaha illa hu, kowa ya za mu dira akan sa akan wannan matsalar. Wannan shi ne gaskiyar magana. Kuma duk malamin da ya fito wannan maganar, mu ba mu tare da shi, kuma ba mu tare da fahimtarsa. Kar wani jahilin musulmi ko kafiri ya hukunta mu da wannan. Mas'ala ce ta karatu, mas'ala ce ta ilimi. Idan gaban masu ilimi kake, ka ja musu karatu, ka fassara, ka yi gaba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ayoyin Qur'ani nawa ne ake fassara su a musu tawili, a ce abin da suke nufi, abin da suke zo da shi daban, kuma fassara da ake basuwa daban. To hadisi ne ba za a iya mai ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya dace da mu. Abin da mai ne Allah ya ba mu ladansa, wanda mai abis kuskure Allah ya gafarta mana. Allah.